Siyasa ba. To amma talakawa suke ganin ya kamata a ce sun yi haka ɗin, domin yaruka suna da yawa a Najeriya. Akwai yaren da ana iya sauraron shi, akwai wanda ba a sauraro, domin sun fahimci gwamnatin Najeriya ba ta jin yaren Alƙur'ani. Yaren Alƙur'ani baya mata magani, bai amfanar da ita. Sannan ba ta jin yaren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya fa'idantar da ita ko kuma ba ta fa'idantuwa da shi ko alama. Wane yare gwamnatin Najeriya take ji? Yaren tsinuwa da ihu da kururuwa da kaza da kaza shine yaren da gwamnatin Najeriya take ji, wa iyazu billah. Kuma gwamnatin ta manta lokacin da za ta hau mulki yaren Alƙur'ani ta fara sauraro. Da yaren Alƙur'ani ne aka yi, aka yara, aka yara da yaren hadisi, aka yi ƙoƙari aka samu hatta cimma wannan matsayi. Amma yau muna ji mutane suna faɗa cewa wai an ce sun ce a sun hau wannan kujera ne saboda kuɗinsu. Wannan kujera da kuɗinmu muka saye ta, saboda haka wannan kujera kuɗinmu ne. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna magani, domin dai shi Allah shi yake ƙaddara komai tun kafin zuwan ɗan adam a duniya. Allah shi yake ƙaddara duk wani abu da kake ganin ya auku a duniya. Dama can Allah ya ƙaddara lallai sai mai martaba Tinubu ya hau mulki a Najeriya. Allah ya ƙaddara wannan. Kuma mu sai Allah ya ƙaddara muna cewa sai mun sha wuya, mun sayi garin rogo da tsadar tsiya a wannan ƙasa dalilin mulkin Tinubu. Allah ya ƙaddara muna haka tun muna cikin ciki. Saboda haka Allah ya saka alkhairi ciki. Allah ya sa muna alkhairi cikin wannan shan wuya ɗin. Allah ya sa muna alkhairi ciki. Kuma muna ƙoƙarin mu gwada wa jama'a cewa lallai kowannenmu ya koma ga Allah, dukkaninmu kowa ya koma ga Allah. Domin duk yaren da gwamnatin ba ta jin na Alƙur'ani da hadisi, tana jin wannan yaren na kururuwa da ihu, ana tunanin haka ko? To ta ji, gwamnatin ta ji wannan yaren, ta ji shi? Anya ta ji shi kuwa? Ya je, tabbas ya je, ai suna kallo, duk suna ganin abin da ake yi. Amma yaren ya fa'idantas? Kamar yadda hadisin da Alƙur'anin bai fa'idantas ba, bayan an hau mulkin ba a amfani da Alƙur'ani da hadisi, an aje shi gefe guda bayan baya. To shi ma wannan yaren na zanga-zanga, gwamnati fa ba sauraron shi take ba, ba ta sauraron shi, shi ma bai fa'ida gare ta. To amma wallahu musta'an. Ta bakin Bahaushe, in ka san wata baka san wata ba. Ai haka nan lamari yake ko? To, masu zanga-zanga, kai, mu dai muna ce Allah ya maku albarka. Ƙwarai da gaske, ba ma son a yi zanga-zanga tabbas, kuma mun yi kira sosai kar a yi zanga-zanga. To amma an yi zanga-zanga. To amma abin da muke ce, Allah ya maku albarka masu zanga-zanga. Eh? A'a, ai dama can duk abin da kaga ya faru an riga an faɗe shi. An faɗi cewa zai faru. Na gani a Facebook, na gani wani ɗan sanda an buge shi ya faɗi ya mutu. Na gani a Facebook an nuna. An buge shi ya faɗi ya mutu. Dama can kuma an faɗi wannan. An ce idan aka yi zanga-zanga ɗin nan, duk malamai ko ina ƙasar nan sun faɗa. Idan aka yi zanga-zanga, lallai wa'yansu sai sun rasa rayukansu, wa'yansu sai sun rasa dukiyoyinsu, wa'yansu ma lahiyarsu za su rasa gaba ɗaya. Amma duk da haka akwai waɗanda suke kuramen malamai Kuramen malamai waɗanda ba sa ji ba su gani sun ƙara rura wutar yin zanga-zanga ɗin, sun rura, sun ce a yi zanga-zanga ɗin. Wanda ma duk ya ce ka a yi zanga-zanga ɗin, to baya ƙauna Allah, ba mutumin kirki ba ne, ya zama abokin gaba ko. To yanzu dai an yi zanga-zanga, kowa ya gani. Yanzu me ta fa'idantas? Menene gwamnati ta ansa cikin maganganun da ake yi? Tsaro ko kuma subsidy, a dawo da subsidy, ko kuma a darajar naira, ko kuma a buɗe boda? Da Allah, cikin abubuwan nan wanne ne gwamnati ta faɗi za ta yi? Wanne? Akwai mai labari? Akwai wanda gwamnati ta ɗauka ta ce za ta yi? Ko ɗaya, ko ɗaya ba ta ɗauka ba ko? To muna nan dai muna jira. Bari mu gani daga nan zuwa ƙarshen satin nan, mu gani shin gwamnati za ta ansa kiran talakawa a Najeriya ko ba za ta ansa ba. Muna nan muna jira, za mu gani. Mu dai ba mu so aka yi ba, amma an yi dole, kuma mun sa musu albarka da suka yi, mun sa musu albarka. Kuma fatan mu, roƙon Allah mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya zanga-zangar ta zama alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Allah ya sa haka. A kar mu manta jama'a, da su masu mulkin Najeriya da mu talakawa mabiya mulkin Najeriya, don Allah jama'a, da 'yan zanga-zanga duka da waɗanda ba su zanga-zanga duka, da Allah ku gaya mani, wane ne ba wane ne ba? Wane ne ba wane ne ba? Eh, nan fa masallaci ne. A nan cikin masallaci wani ya kwanta yana bacci, wani ɗauke mai waya a cikin masallaci. A can baya wani ya aje dila shi ta kaya, ya kwanta yana bacci, bacci share shi, wani ya ɗauke dila, har yau yi ake yi. Da Allah, da mu da ba mu yi zanga-zanga ba, da 'yan zanga-zanga, da shugabanni da suke mulki, da Allah wane ne zai ɗaga yatsa ya ce ni ne mutumin kirki? Akwai shi? Ai ni ne mutumin kirki, ni ne na ƙwarai. Akwai shi? Kuna kallo a wajen zanga-zangai, a wajen zanga-zangai a nan wajen Kaduna Road da aka gicce hanya, wani mai tirela ya zo da filawa, buhunnan filawa, ya ɗan faka gefe guda. Ai kawai sai aka dinga ɗiba. Ya kau hau mota ya taka ta, ya rumbabi mutane, ya ta tafiya cikin mutane, sai wanda ya kauce, har ya samu ya kai ta wajen wannan gate ɗin na sojoji, sannan aka ƙyale shi. Da Allah, masu zanga-zanga, idan buƙatar su a yi zanga-zanga ta kwanciyar lahiya, ta limana, to Allah ya kamata su taɓa kayan wani? To kaga ai duka dai Najeriya gaba ɗaya ja ya faɗo, ja ya ɗauka ne. Idan shugabanni miyagu ne, mu ma miyagu ne. Idan shugabanni 'yan iska ne, mu ma 'yan iskan ne. Idan shugabanni lalatattu ne, mu ma lalatattun ne. Haka dai za ka yi ta misalta ta. In sun gasa muna gyaɗa bisa kai, to mu ma wata dama muke neman mu samu. Da mun samu damai, wallahi sai da ta yi. Ka ƙaddara cikin masu zanga-zangan nan a sami wani babban su, a kira shi a ce, "Zo kai, bari a baka wani ɗan mukami nan." Sai kaga irin ta'addancin da zai a cikin mukami. Ba ɗan Najeriya ba ne? Sai kaga irin ta'addancin da zai yi a cikin mukamin nashi. Saboda haka sun dinga zuwa suna fasa shagunan mutane, ana ɗebe mutane kaya, ana kwashe mutane, suna ganin halal da suka ci, daidai da suka yi. To kaga wannan shine halin ɗan Najeriya, shine ɗabi'an mu 'yan Najeriya kawai. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka gyara mana halayenmu. Don haka nan kake ganin ɗan Najeriya wato shi jaki ne sai da tsabga. Ɗan Najeriya ba jaki ne sai da tsabga. Ɗan Najeriya kenan, sai ka gwada mai halin tsiya. An yi wani sarki a wani gari da ake cewa Faskari, jihar Katsina.
Kogo na Faskari.